Ina ƙasar ya kai shekara 10.
Shekara 10. Na'am.
Shekara 10 kuma ba mutum ne, ina bacci ne mafarki. Ga kunama guda shida a hannuna. Ga kunama guda shida a hannuna, ga maciji ƙato guda ɗaya a hannuna. Dan tashi bacci kuma sai na gansu a hannuna.
Oh wow.
Kuma ban ji
Kana bacci ka gan ga kunama a hannunka, da ka tashi baccin kuma gaskiya kuwa ga su hannunka.
Guda shida kuma na gansu manya-manya.
Manya-manya. Wow, to ya aka yi suka yawa, suka zo suka karu da yawa?
Wannan wanda ne mafarki da su, wanda na gansu bace, wasu ne kuma jini Allah nuna min sha to dinga kama su ko ina, ko cizo ne da ka zo ka taɓa rigata shikenan ka warke.
Wow, shi yasa in waye taba riganka, ina son ka maimaita magana. Na'am. Ba mu ji.
Wanda kunama yake za. Kamar kunama yake ji wani. Sai ya zo ya taɓa rigana shikenan dafin ya fita.
Oh wow, in kunama ya cije wani, in ya zo taba riganka shikenan ya samu lafiya.
Shikenan, ko maciji ne kuma zan wanke hannuna a ruwan bashi sha, shikenan ya warke.
Allahu Akbar. Wanda kuke sauraron mun Kibla FM, bawan Allah ga ce wai bacci yake yi, ya ga yana mafarki ga kunama guda kusan shida a hannun shi.
Yanzu ka gansu da hoto, ka gansu manya manya.
Ga su muna kallon su. To dukansu wanne ne ya shekarunsu, zan ko mu ce don shekarunsu, kwanukansu, ya wanne ne ya ka ga muna age range su, shekarunsu?
Akwai mai shekara 7, akwai mai shekara 4, akwai mai shekara 5, akwai mai shekara 3.
Na'am. A wato in suka daɗe suna kai shekaru kamar nawa sannan su mutu kunamai?
Wani na kai shekara 5, wani na shekara 3, kamar yanayin da rayuwar dan adam da ya kowa da adadin da Allah yake jiba mushi.
Na'am.
Haka
To malam, in kana tare da wannan kunaman nan, me kake ba su suke ci?
Ina ba su kitse, ina ba su biredi, ina ba su kwari.
Na'am. To a cikin gida inda kake, da kai da iyalinka ke tare ko kai kare ne?
A da ni da matana da ƴaƴana.
To Ya suna tsoro wannan kunaman ko su kuma sun saba da su?
A to yanzu kamar a misali in bana gida, kunama yake ji wani. Idan aka zo gida bana, sai a taɓa yarinya ta, ko da an kira ni a waya ga kunama ya harbi wani ya zo gida, sai ce a taɓa yarinya ta. Da ya taɓa yarinya ta shikenan ya warke.
Wow. Shi yasa abin yanzu yayanka kuma in aka zo wani kunna mai cije shi, in ba ka gida kana ka ba da izini kama taba yariyanka, diyanka, in an taba ta mishin ya warke.
Kuma in maciji ya ciji wani aka zo gida bana nan, sai ce a tuba dan kwalinta ta wanke a ruwa ta ba mutum ya sha, shi ma ya warke.
Na'am.
Insha Allah.
Ina so a je baya kaɗan mu gan kunaman da kyau. Eh, a je a masa baya kaɗan dan kaɗan haka, masha Allah, ya yi perfect. To wannan kunaman inda kafin diyanka ta samu wannan ita kuma a wannan baiwan nan, akwai abin da ka bata ta ci ta sha sannan ita kuma ta samu wannan baiwa take wanke hannu ta ba mutane su sha su warke wurin lafiyan su dai macije cije su da sauransu?
Taɓa ta kawai ne.
Ka taba ta kawai ne ka bata izini?
Taɓa ta kawai ne a kaina, tun da ya taɓa ta shikenan kawai ta warke. Duk wanda za ta nace mata ko bana nan, maciji ya zo ki wani zo ki ne ki kira ni a waya, maman ki da kira ni a waya ko da ya zo shikenan an gama Ba wani kai na din da na ga haka nake.
magana. To yanzu in ka doki cikin kunnaman nan da yanka ba malam Gwani mai isimi, za su yi ya za su yi da shi? Sun fitine shi?
Yanzu da mun da kallo, kana kallo yanzu na zan iya bashi ka gani.
Na'am.
Kana kallo yanzu ba kana
Ina kallon ka. Muna kallon ka da kyau, mutan duniya.
To ganin ka kallo ka gani. Kallon iko ka dai ci gaba da kallo.
To muna kallo. Muna kallo.
To Malam Gwani, salamu alaikum. Salamu alaikum. To ga su ko gaisa, nuna musu gani, ga su na miƙa maka shi, ga su mun gaisa da kai na zuba maka.
Ka ga ka bashi. Wow.
To gai ko kai yanzu muka gaisa da kai. Na yi na zan yi cewa ka kama shi don ubansa ba abin da zai yi.
Wow, sai sa dai kafin ka ba malam Gwani, na gan ka kama annu malam Gwani, ka gaisa da shi sannan ka mika mishi kunaman.
Ga shi na ban mishi kuma.
Wow. Malam Gwani, ya abin yake? Don ban taba kama kunama nuna ba.
Izini ne da lamuni, Malam Fuad Umar.
Masha Allah, masha Allah, abin yana da ban mamaki. Wato malam mai kunama ya kama annu Malam Gwani ne, ya bashi, ya kama annu, ya bashi izini. Bayan ya bashi izini, sai ya mika mishi kunaman. Gashi nan sun kama shi, ba su fitinan shi. To amma in ba ka ba wani izini ba, sai mai shi zo da ki kunama, me zai same mai shi? Ina muna kallon ka.
Kaga ga wajen harbin ne nan ko? Ka gan shi ko shine wajen harbin ko?
Wurin harbin kenan, na'am. Oh wow. Oh wow. Wannan kunama kenan wanda yake poisonous kunama. Amma kun ga abin da yake yin da su, ba su cutar da shi. Abin ba mamaki.
Babu.
Na'am.
Ka gani ikon Allah na ɗaya kenan ko?
Allah ne. Ikon Allah ne.
To yanzu misali, kaga baka taba gani na sai yanzu da Allah ya haɗa mu da kai. To ka misali kana da lambar waya na. Sai kunama ya harbi wani a wani waje can, sai kace aka ce ka kira ni kace kunama ya harbe shi. Sai ce ya goga hannun ka buɗe bolin ɗin waya, ya goga hannu kawai muna magana da shi. Dafin zai biyo na to dan uban sai shigo makogwaro na kuma ya bar jikin mutum.
Wow, ko yana nisa da kai ma zaka kai haka.
Duniya ne inda da lambar waya ta hannunsa.
Oh wow, inda na inda maciji ne ko kunama ya cije shi, zaka bari yayi wani abu da hannun shi ne. Kai na wurin na abin ya fita jikin shi ya koma wurinka.
Eh, yanzu misali kaga yanzu ba kana can ba kana America yanzu kana aiki ba. To yanzu misali yanzu wani ya kawo maka a ce ga maciji ya zo, sai ce to wanda muke waya da kai in tana hannun daman ka ne, ka koma da ita hannun hagu, ka sa a kama ruwa a kofi, ka wanke hannunka ka ba mutumin ya sha. Da ya sha zai yi gyatsa, zai ce ba fitsari yake ji, da ya je fitsari zan ji dafin a ciki na, shi kuma can ya warke.
Allah akbar. Allah, kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wannan very exciting. Wani abu ne da yake yana da ban mamaki. Domin bawan Allah wai yana nan daga Nigeria, mu muna nan daga America. In maciji ko kunna mai cije wani, shi ya bani izini, ni in dibi ruwa, in wanke hannu na ciki, ya gwada min yadda zan yi. In masa da wayan nan hannu hagu ne in ke da waya ya cin kuma da shanu dama ko hannun dama ne in kawo nagu, sannan wanke hannu na in ba mai shi ya sha. In mai shi ya sha abin nan shi kenan, immediately mai shi ya ce yana so ya fitsari, to ya kama abin kenan, ya fida wannan poisonous wato abin nan jikin mai shi kenan, poison ya fita jikin mai shi. Malam.
Kwata-kwata ya fita.
Na'am. To, malam Gwani, mika wasu tambayoyi zuwa ga malam, sannan ni kuma in yi mishi wasu tambaya. Maganan gaskiya yi very interesting. Na san kana da tambayoyi. Bismillah, Malam Gwani mai ismi.
To, masha Allah. Wato Malam Ibrahim, wannan baiwa ce da Allah ya ba mutum, kuma alhamdulillah a faɗin duniya idan kana yawo zaka ga wato Malam Fuad Umar waɗanda Allah subhanahu wataala ya musu baiwa, kuma zaka ga ba wannan fanni kaɗai ba. Shi yasa ga kowane irin al'amari in baka da ilimi a fannin ka tambayi masana, su za su warware maka su baka bayani a kai. Wasu zaka ga cewar lamuni suke yi su ce kawai yi kaza ko yi wasa da kaza, ma'ana in wuta ce za ga Allah ya ba su izini da lamuni da za ka ga cewar in suka kama hannunka ko suka taɓa ka, yadda za ka yi wasa da ruwa haka za ka yi wasa da wuta. To shi Malam Ibrahim wanda muke mishi lakabi da na kamfana, Allah ya bashi ma iya cewa wata baiwa da sirri daga cikin halittun da Allah subhanahu wataala ya halitta masu hatsari irin su kunama, irin su maciji, yakan yi wasa da su ya kama su ya mu'amala haka da sauransu daban-daban. To Malam Ibrahim, yaya yanayin maciji wanda idan har aka ce yau gashi maciji an gan shi a gida, kuma wani macijin hatsabibin maciji ne, ana ma iya samun wani macijin iska ne ba ainihin maciji ba ne, wani kuma macijin zaka ga eh lalle maciji ne amma mafaɗaci ne. Wasu hanyoyi kake bi? Akwai wani magani da kake musu ne ko wani turare da kake musu, ko a'a kai kankin kanka ne kadai da zaran ka tinkare shi in macijin ne zaka ga ya bar gurin, ko kuma a'a ka samu daman kama shi?
To ni maciji in iska ne da na tinkari wajen ma zai bar gidan dan uban shi. Idan maciji kuma ya ainihi ne, in dai maciji na cikin gida ko muddin da girman sa ya kai girman tana, na shigo gidan dan ubansa sai ya nuna kanshi. Saboda in ya daɗe mutuwa zai. In dai ji warin jikina sai ya mutu.
In dai ji warin jikinka.
Idan kunama ce tana saman silin dan ubanta faɗuwa take. Idan mutum kuma na ga alama ta can ko wani abu ne da kai daban.
A ce wani abu ne da kai daban, ko ba haka bane? To ni kuma na karɓi sai ɗauki ɗan hayaki, sai in ba mutum da yayi hayaki, shikenan sai ga kunama tana faɗuwa, ko da ya ganta, duk sanda ya ganta zai ganta ta mutu, ba zai ganta da rai ba. Ko maciji ne kuma a gida, in aka neme shi aka rasa, idan na ba da magani aka yi hayaki a cikin gidan, duk inda ya shaƙa don masa, ko a sama ko a cikin shadda yake, sai ya mutu. Me kwan ya fito a shi, in tafi da shi in taimake shi. To idan ya ki, sai kai shi can, sai kai shi can, sai dai ya mutu. Saboda ina kuma ba na haɗa su da kunama da maciji, saboda maciji kunama kashe shi take.
Kunama tana kashe maciji.
A saboda ta ci uban shi bala'i. Yanzu wannan baƙaƙen da kake gani, duk in ya shiga, in ta shiga rami inda maciji da gudun siyan da ka san an shi da sanda ka zai fita ya gida ya bar ramin.
Duk girman shi da
Duk girman sa, ko ya kai girman Kaduna. Sai ya fita. Ai ka san maciji ko ya kai girman Najeriya gaba ɗayansa, tsayin dafin sa, tsayin hancin shi, tsayin kitsansa. Idan kitsansa in dafin sa shi kansa saban nan da kake gani yana yi, rigar da yake fitarwa ɗin nan, to ai ainihin dafin shi ne shiga cikin ainihin makogwaransa. Idan bai nemi magani ya ci ba, shi ma sai ya mutu. Shi za ka ji an ce maciji ya ga ka gan shi yana cin ciyawa, ya biyo ka da gudu. Idan ya biyo ka, maganin sa ce ai. Saboda kai ne ka gani maganin kuma wannan ciyawa ka iba ka sha, in ka gan shi duk da ka ga dama sai ka kai mishi. Saboda shi man bai ci ba, shi ma mutuwa zai. Ka kuka saba daga kan hancin sai yake fara fitar da ita har zuwa makogwaransa, har zuwa kanshi, komai da idanu da komai zai fitar da ita. Sai ya sati 4 yana kwance bai fitar da ita saba ba.
To a cikin macizai wasu nau'in launi, ma'ana kala na macizai ne suka fi kowane maciji hatsari?
Baƙin maciji.
Baƙin maciji.
Daga baƙin maciji sai kububuwa. Daga kububuwa sai tandara. Daga tandara sai kwararrabi. Daga kwararrabi sai tsadaraki. Daga tsadaraki sai jannan sudi. Daga jannan sudi mai fatiya shine mesa in kasa. Saboda ita kasa in ba ka samu mai maganin ta ba, kowane mai magani ne ko asibiti ba su da maganin ta. Amma ni ko yanzu ina zuwa hankicin nan na da kake gani na hannuna, idan na kaɗa a ruwa yanzu na ba mutum ya sha, dan uban dafin sai ya fita da shi. Idan kunama ce mata aure ta zo miki ta cije ta, sai jefa mata hankicin ce ta bismillah ta riƙe, da ta goga za ta ce dafin ina yake, ta ɗauki 2000, 3000. Bana da kai ka duniya ta rana ba. To magana kunama ce, amma saboda alƙawarin da muka da kun ki ɗaukar wayar tashi, na ce mai zuwa ƙarfe 4 ko 5 ya same ni, saboda kunamun ne a gidan. Yanzu da na je miyan baki na zan kunshe mai a leda in bashi ya je ya kai, da ya je ya zuba shi a wuta ya hayaki, duk da suke a ɗakin sai sun mutu.
Malam Fuad Umar ka bayanai da Masu sauraro a faɗin duniya.
Eh, magana magana na da ban mamaki. Malam Gwani, wannan yana da so interesting, so unique. Yanzu malam, wato kunama. Yanzu a doke shi kamar cikin wannan kunaman ɗaya ya bace. Kana ka gane inda ya je ya shiga, kamar inda ya bace ya bar maka gida, ko da a bai da izini ya bar gidanka?
A in ya fita ƙofar gida sai dai a nuna min shi gashi ya mutu.
Me yasa zai mutu?
Saboda ai ya karya doka ta.
Na'am.
Na ba shi doka ya karya, da kuma sun yi sai a ya nuna yara sun la malai Ibrahim ko wani kan kwanan ce na ce ga kuna maka ne ta mutu, ce kwanan ta ne ya kare. Saboda ta fito daga gida.
Ha, ha, interested. Yasa wannan kunaman nan suna da red line, suka cross suka wuce, to abin da ya same su wasu suka so sai da za a gansu sun mutu, amma ba sun breach contracting nan kenan. To wannan a dokan nan, lokacin da kai mafalki aka gaya maka ku sa wannan doka tsakanin kai da su, ko dai a'a daga baya ka sa musu wannan dokan?
A'a, dama na ga maka ina mafarki, ina bacci. Sai na ga ne mafarki na riƙe kunama guda shida a hannuna. A hannuna da dama na riƙe kunama guda shida, hannuna na guda riƙe. Tashi bacci kuma sai na gansu a mara a zahiri. Sai na sake su. Na koma bacci ɗauke sai aka nuna maka dare ko rana ko ya ko mareci, duk inda na ga maciji ko kunama ko ya shiga ko ya yi diyan da yake in yaje zan sarrafa shi don ubansa sai ya waje. Idan a gona yake hana mutane aiki, idan na ba da aka irin tattara yayi din za a yi gona a daji, a gona aka zuba maganin aka yi hayaki, dukkan su sai sun bar gonan, makotan gonan ma Allah ya taimake su saboda kai.
Kamar tambayar da Malam Gwani maka, mun samu labari wasu kunaman nan da kuma macizan akan aljannu sukan shiga siffansu su shigo wa mutane gida. In wani abu ya faru, kunama za ka je ka kama shi ko ya kasance aljanni ne. Kar akwai yanda ya kamata ka shirya, ko dai anya guda gudan nan ne za ka bi ka kama shi?
Da na je, idan aljani ne ko?
Eh.
Kana ji na da kyau ko?
Na'am.
Idan aljani ne, kafin zo gidan ma ya bar gidan.
Kafin ka zo gidan ma aljanin ya bar wurin.
Na fi shi aljanci ne.
Na'am. Na'am. Na'am, very interesting.
Ka san Malam Fuad Umar, Allah subhanahu wataala ya ce wala qad karramna bani Adam.
Allah ya girmama ni ba, ni ba dan adam ne ba.
Allah akbar.
Aljanin ya gani to yanzu misali. Kana ji na da kyau ko?
Muna jin ka, Kibla FM.
Yanzu kamar mace a ce tana gidan miji, aljanu sun hana ta zama, idan ka kira ni dan ubansa, in naje dan ubansa, daga wannan rana suke na Allah ya taimake ta.
Ya kamata ya gudu. Masha Allah. Masha Allah.
Girman ta mutuwar ta. Idan asiri aka maka, san mutane malamai mugaye ne wayansu, sai a hada da aljani, sai a tura maka a kai ta fama. Misali yanzu kana nan kana aikin nan naka, wani yana makiyinka, dan da ba inda ba makiyi, akwai mai soyinka, akwai makiyinka.
Gaskiya ne.
Kin makiyin za a iya hada baki da shi, sai a je a tura maka aljani, to aljani ya tura maka sai ya hana ka sakewa, to dan ubansa ko an tura maka shi sai ya koma gidan da aka turo shi.
Kuna jin bayanin Kibla FM. Wato Malam Mai Kunama, Malam Ibrahim, wato Mai Kunama ke tare da mu, da kuma wato Malam Gwani Mai Isimi. Wato Malam Gwani Mai Isimi ya san fielding deep. Wannan kunaman da aka ba Malam Gwani, farko kafin a bashi kunaman nan, she na firgita kar su zo su canje muna annu Malam Gwani. Amma Malam Mai Kunama ya sallame shi, ya bashi izini, ya kaba annun shi, ya yi mishi izini, sannan ya ɗauki kunama ya sa hannun shi. To mun kalle duniya an gani kunama ba su fitine shi ba, suna nan sannu a hannun shi. Amma wai in bai baka izini ba, kaka kuskura kai wannan wasa da kunama, poisonous kunama ko macizai sun halakar da kai, sun fitine ka. Ina ce zuwa gaba za mu sake dawowa mu kawo Malam Kunama ya kawo muna macizai nan, maciji zai kawo, zai gwada muna wasu wato moves on Cable FM wanda yake zai kara. Allah gwani ne, yana ba wani wani bai wanda yake bai baka ba. In baka da wannan ilimi, baka da wannan baiwan, wanda sai ba su suna magana, ka saulara ka gani mamaki, ka kabbara ka ganka Allah gwani ne. Amma in baka da shi kuma ka kiya ka saulara, sai ka gan kana karyata a niman Ubangiji da yake ma halittun shi. Don ya shi ya bashi bacci yayi mafalki. Ni na yi mafalki na gan kunama nuna, na tashi, gaskiya zan gudu ne o, ban balle in ce ga kunama a nuna. Malam, muna jin ka, kai muna magana ta ƙarshe, sannan kuma ka yi muna wani wasa na minti 1, 2 da kunaman nan, sannan mu sallama da mutan duniya. Na'am.
Na ko?
Na'am.
Yanzu kaga kai, yanzu misali a ce da ido da ni da kai ne muke haɗe da kai yanzu. Zan iya ɗaukar kunama in baka kai abin da ka ga dama da ita ka bani a bata.
Wow.
Kuma in ɗauki magani in baka, ko yaron ka ko matarka ko kai kanka, ko taka ta kai za ta miƙa da ƙarin ƙoƙari za ta daga ka daga ta ta ruga da gudu. Tunda yanzu ka gashi kaina ba gashi ko kankani.
Na'am.
Kuma ka gani.
Na gani.
To ka gani gashi ba da ransu, amma gashi ka gansu ba, gashi sai zuba su nake a kaina suna yawo. Ka gansu gashi nan tafiya suke. Kowace guduwa take, ba ta so ta zauna akan ma. Saboda kan ya zame mata annoba. Ka gani kowace guduwa take, ba ta so ma in kamo ta. Kuma in zan kama ni bindin nake riƙewa, ka gani gashi inda za ta harba nake riƙewa. Ka gan shi.
Wow.
Gashi da kuma ta biyo jikina, ka ga sakowa take. Ba ta jikina.
Wow. Just wow.
Kuma
To, masha Allah.
To, masha Allah, na
Mun gode maka ƙwarai, mun gode. Thank you so much for coming. Insha Allah zuwa gaba za mu sake kawo kan Kibla FM, mu zo mu ga more about this, mu maka sauran tambayoyi da kuma zo da macizai nan kuma a nuna muna wato more exciting things.
Kana ji na?
Muna ji.
Idan na tafi neman macijin daji, da ya ji wari na guduwa yake, ɓoyewa yake, ba zan kama shi ba.
Bi ma'ana kai wanka da wani abu ne suke jin wari, wani wari jikinka ne.
Daga wannan mafarkin ne ko da Allah ya bani.
Tun wannan lokaci mafarki, na'am.
Kuma har yanzu sai dai in ka gana ina ka gani da maciji, sai dai in ya shiga gida an shiga shi a ɗaki, to sai shiga ɗakin in kama shege in sako shi a aljihu, ko in saka shi a wandona, ko in saka shi a singileti na, ko in saka shege a baki na, ko in zanzaro da shi dan uban shi.
To yanzu in ka
Na ga ne je da shi sai mutu.
Malamai Kunama, mu ɗauke shi misali, ka tashi ka bar Nigeria ka tafi Ghana, wannan wato izinin yana bin ka daga Ghana nan ne ko dai a Nigeria kawai ne?
Har bangon duniya.
Oh wow.
Yanzu ka gayyace ni ka yadda ka san tsuntsaya, duk macijin ungo area ku kowanne sai ya koma dutse don uban shi, ba zai zauna a cikin gari ba.
Interested. Malam na da confident kuma ya san aikin shi, ya san aikin shi. Shi yasa yake magana haka da mutum da kaga yana magana with confidence, ya yarda da kanshi, ya san kanshi. Na'am.
Kaga ga ne ta kaina.
Ka sa hullan kunaman kuma na ciki.
Ce akwai wani abu a ciki?
In wani ganka waje bai zata ka sa kunna, akwai wani kunama cikin hullan, bai zata haka nan.
Ni idan ya cizo gidana yake zuwa, idan kunama ne gidana ne, idan ciwo ne wani abu ne haka, ko jini ya mutum ya ji ciwo jini ya ki tsayawa, da na zo na taba ka shikenan. Ko yaro za a yi wa kaciya, na zo na dafa kashi jinin ba zai zubo ba.
Interesting, interesting. Ha, just wow, just wow. Aha, Malami Kunama, Kibla FM da mutan duniya muna maka godiya ƙwarai. Malam Gwani Mai Isimi, ka kuma ka mun gode, mun gode. Alhamdulillah, alhamdulillah. Malam Gwani, ka sallama da mutan duniya, ka yi ma kuma bako mu kuma godiya, insha Allah.
A Malam Fuad Umar, yadda muka kasance kenan, kaji ka da yake shi Allah subhanahu wataala ba inda bai ajiye baiwarsa kuma ya mutane daban-daban a sirrika haka da kuma wato wasu fa'idoji waɗanda suke amfanar da al'umma da mutane da dama haka da sauransu.
Haka ne.
To shi Malam Ibrahim Umar, wato wanda aka mashi lakabi da na kamfana, wanda Allah ya yassare masa waɗannan kunamu da macizai da wasu musamman ƙwari waɗanda suke da hatsari, baiwa ce daga cikin baiwa da Allah subhanahu wataala yakan yi ma bayinsa. Saboda haka muna godiya sosai da al'umma da suka kasance tare da mu, kuma in Allah ya so yarda za a ga abubuwa sosai a wannan taska ta ilimi na ban mamaki da ban al'ajabi da kuma ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa gabaki ɗaya da kuma faɗakarwa gabaki ɗaya duka a wannan kafa ta Kibla FM kuma a cikin shirin Taskar Ilimi. Na'am.
Awesome. Za mu saurara wato wannan theme na Taskar Ilimi on Kibla FM na minti 1, 2, sannan mu sallama da mutan duniya, domin wannan theme nan wato kudos to muryan bawon Allah farfasan wato waƙa, domin Sheikh Gwani shi ya fada sunan nan. Sheikh Gwani, muryan waƙe cikin wannan waƙa na Kibla FM nan na Taskar Ilimin nan? Fada cikin kalman nan yadda yake authentic. Ya sunan shi?
Sunan shi Suleiman A. Tijjani, wanda ake mai lakabi da Farfesan Waƙa.
Farfesan waƙa. Ha, ya gaskiya ya hau matsayi cikin wannan fieldin wakan nan. Mu saurara na minti 1, mun dawo za mu ci gaba. Nam on Kibla FM.
Kibla FM ke gaida ku cikin shirin Taskar Ilimi. Kibla FM ke gaida ku cikin shirin Taskar Ilimi. Kibla FM ke gaida ku cikin shirin Taskar Ilimi. Kibla FM ke gaida ku cikin shirin Taskar Ilimi. Shirinmu ne Taskar Ilimi, shirin da zai ba ku ilimi, a ƙaru ba ta da hankali, mu'amala sai da akili. Fu'adu Umaru Jarumi, jagoran shirin Taskar Ilimi, karantarwa sai da malami. Gwani Ɗan Ladi mai ismi, sannan malam da masani, kai za ka karantar cikin shirin nan gwani, mu je Taskar Ilimi. Kibla FM ke gaida ku cikin shirin Taskar Ilimi. Kibla FM ke gaida ku cikin shirin Taskar Ilimi.